Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a littafin Sarauniya Jiha, littafi na biyar wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanto muku a wannan tashar Hausa Novel TV, tasha mai albarka. In ba ku manta ba, muna a cikin littafin Sarauniya Jiha, a inda Sadauki Azwan ke baiwa sauran sadaukan fansa labarin Sadauki Zainur, wanda ya shiga cikin daji domin nema wa 'yar uwarsa wani fure mai suna furen so a cikin lambun Lajhur. Sadauki Zainur dai kun ji irin artaban da ya sha da irin gwagwarmayar da ya sha duk don cika wannan buri na 'yar uwarsa, har ta kai sa ga haɗuwa da wata aljana mai suna Aljana Dubala. Har suka ta ce za ta rage mai hanya ta kawo shi bakin gaɓar lambun Lajhur. To, ko da aljana Dubala ta kawo su, sai fararen aljannu suka bayyana suna saukowa daga sararin samaniya. Makamanta ba a nan muka dakata a littafi na huɗu, kuma in Allah ya yarda yanzu za mu ci gaba. Lokacin da aljana Dubala ta ga fararen aljannu na saukowa daga ƙaton farin dutsen nan kamar saukar ruwan sama, sai ta fashe da kuka tana cewa, tabbas mutuwa ta tsaya, domin ba za mu tsallake kaidin farar aljana ba da jama'arta. Sai da aljannu suka taru sama da 40,000, sai aka kwarara ihu, aka saki tsawa, gari ya buga, aka saki wata walƙiya mai tsananin ƙarfi da haske. Kawai sai ga farar aljana tana saukowa daga sama akan wani farin doki mai fuka-fukai, sannan a hankali ta sauko ƙasa, dakarun da suka sara mata. Ta yi murmushi sannan ta fuskanci su Zainab ta ce, kai yaro, lallai ka sani ba za ka iya zuwa lambun Lajhur ba, domin a nan za ka mutu. Zainab ya ce, ke aljana, lallai tsakaninmu da ke babu wata gaba, don haka kada ki ja yaƙi ya ɓarke a tsakaninmu, domin ke da jama'arki ne za ku mutu. Aljana ta bushe da dariya ta ce, kai yaro, lallai sharafan mutuwa na ɗibarka. Ta ɗaga murya ta ce, kai tsinanne, shin za ka saro min nan? Shin za ka saro min kan ƙanwarka da hannunka, ko sai na sa an saro min kanka? Ran Zainab ya ɓaci, zuciyarsa ta kufula, ya kama kafaɗar ƙanwarsa ya ce, to ga ƙanwata, in kin isa, ko kuma inda mai iya datsar ko da ƙashin kanta, ni kuma sai na kashe shi. Aljana ta fusata ta kwarara ihu, ta umarci wani aljani da ya datso mata kan Zairura. Aljani ya kwalma ihu, ya jijjiga farar takobinsa, ya tunkari Zairura yana ihu. Aljana Dufara ta ce da Zainur, lallai ka yi kuskure, domin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu kwata-kwata, ba sa mutuwa. Zainur ya kalli aljana Dufara ya ce, to yau za su mutu, domin ita mutuwa dole ce. A lokacin ne aljani ya kawo ma Zairura sara cikin zafin nama. Zainur ya janye ta, ya sa ƙafa ya banke aljanin. Tsananin ƙarfin dukan sai da aljani ya zube a ƙasa, wuyansa ya karye. Oho, ran aljanu ya ɓaci, suka fara ihu baki ɗaya suka yo kansa. Shi ma ya kwarara ihu ya yi kansa ba tare da nan fa yaƙi ya tsarki, ba tare da ya yadda makami ba aka yi haɗuwa irin ta mutum da aljan. Ba tare da ya ɗauki makami ba aka yi haɗuwa irin ta mutum da aljan. Nan fa aljannu suka sha mamaki, domin in dai Zainur ya gabza wa aljani duka, to fa sai ya baje a ƙasa, amma sai su miƙe su ci gaba da kai masa sara. Haka ya riƙa gocewa gami da zillewa. Ana cikin wannan bakin artabu ne wani aljani ya karta ma Zainur sara a gadon baya. Tsananin zafi da zugi ya kwarara ihu, jini ya feshi. Wani aljanin ya soka mal mashi a ƙirji, ya huda ƙirjin Zainur. Zainur ta kwalma ihu za ta nufi Zainur, sai ya daka mata tsawa ya ce, ke ƙanwata, ki tsaya inda kike. Zainur ya durƙushe bisa gwiwowinsa, jini na tsiyaya a ƙirjinsa da gadon bayansa. Sarauniyar aljannu na farare ta bushe da ta ce, wane yaro kuma wane uban yaro? Ta yi mata karanta tsawa ta ce, kai ku bar shi a durƙushe, ku saro min kan ƙanwarsa domin ya ga mutuwarta a idonsa. Wasu aljannu su 10 suka baza a guje suna rigar saro kan Zairura. Kayya! Zainur ya kwalma ihu, ya miƙe ya kama mashin da ke kafe a ƙirjinsa, ya rintsa ido ya zaro mashin da ƙarfin tsiya, ya kwarara ihu saboda zafi, ya jijjiga mashin ya cilla ma dakarun nan. Ya cilla ma dakarun da suka tunkari ƙanwarsa da niyyar sare kanta. Ya cilla musu mashin nan, mashin ya tafi a aune da masifan gudu da ƙarfi. A lokaci guda mashin ya huda dakarun nan 10, ya tsire su baki ɗaya suka zube a gaban Zairura matattu.
Zainab ya miƙe tsaye, wani aljani ya ɗauki farar takobinsa, nan fa lissafi ya canza, domin sara ɗaya yake ma aljannan nan suna wucewa ƙiyama. Ya zai kama fararen aljannan nan kisan gilla, ya riƙa farke tumbinsa yana datse kawunansu kamar ɓarnar iska. Ya yi kace-kace da su. Sarauniyar aljannu ta kwarara ihu, ai kafin ta rufe baki tuni Zainab ya daka tsalle ya jira a gabanta, ya sanya tsinin wuƙa ya soke maƙogwaronta. Ko ihu bata sami damar yi ba, ta sheƙa barzahu, inda jiri ya ɗebi Zainab ya kife a ƙasa. Zainab ta kurma ihu ta rugo a guje ta je ta tallafi ɗan uwanta ta rungume shi tana kuka. Aljana da fara ta ƙaraso ta bashi wani ruwan magani yana kurɓa, ilahirin raunukan da ke jikinsa ya warke. Zainab ya miƙe ya kalli aljana da fara ya ce, ina godiya a gare ki ce kawo mu wannan yanki, za ki iya juyawa domin kin cika alƙawarinki. Aljana da fara ta ce, ina jinjina a gare ka namiji uban mazaje, lallai ka sani a yau ɗin nan ka kafa babban tarihi a duniya, domin babu wani sadaukin jarumi mutum ko aljan da ya taɓa nasara akan waɗannan aljanu. A nan suka yi bankwana ta ɓace, sai Zainab ya kalli ‘'yar uwansa ya ce, ya ke ƙanwata, ki sani lallai haƙanmu na dab da cimma ruwa, domin tafiyar kwanaki 3 suka rage mana mu isa lambun Lajhur. Amma fa tsananin wuya da masifa da bala'in da za mu fuskanta a cikin waɗannan kwanaki 3 daidai suke da tafiyar shekaru 3. Amma kada ki karaya kuma kada ki ji komai a ranki, domin ni ne garkuwanki. Kawai ina rayuwa ne domin ki. Ya ɗaga murya ya ce, lallai ina mai rantsuwa da girma da daraja na 'yan uwantakanmu, ba zan mutu ba har sai na cika miki burinki. Zairura ta kasa koda motsawa, tausayin Zainab ya kama ta, ta riƙa tuno irin masifu da bala'o'i da Zainab ya shiga a sanadiyyanta. Kawai sai ta fashe da kuka, ta faɗa jikin Zainab tana cewa, na yarda da kai ɗan uwana, kai ne rayuwata. Suka rungume juna sai da suka ɗau lokaci mai tsawo, sannan suka cika tafiya a cikin fatarin duwatsu, suka fita suka faɗa wani daji mai duhu game da ban tsoro. Suka yi ta tafiya har gajiya ta riske su, suka yaɗa zango a tushen wata ƙatuwar itaciya. Nan suka ci abinci suka sha ruwa da guzurinsu, kawai sai barci ya kwashe su abinka da gajiyayyu. Tuni suka shiga magagi. Kwatsam sai Zairura ta ji kamar an tsinkare ta, firgit ta farka. Nan fa hankalinta ya tashi, tsoro ya kama ta, ta kama tsuma tana karkarwa, ta karkare ta kurara ihu mai razanarwa. Lokacin da Zairura ta kurara ihu sai Zainab ya farka cikin firgici, a ruɗe bai kalli ko ina ba sai inda ‘'yar uwansa ke kwance. Suka yi ido biyu da ita, ya ce mata lafiya? Zairura ta kasa magana, ta ce ta yi masa nuni da hannu. Ko da ya kalli abin da ta nuna masa sai ya ga wata kasa ce kwaɓaɓɓiya take zubowa daga sama guri-guri har kimanin guri 40. Sai in Zainab ya ci gaba da kallon ƙasan nan tana zubowa tari tari, sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo sannan ƙasar ta daina zubowa, sannan tari tarin ƙasan suka rikiɗe suka zama wasu gabza-gabzan aljannu na laka masu tsananin girma da kuma muni. Aljannu 40 na laka suka haɗu suka yi sahu suka kwarara ihu, sannan babban sai daka ma Zainab tsawa ya ce, kai bil'adama mai taurin kai, lallai ka cika mahaukaci da ka biye ma ruɗin mafarki ka taho wannan mugun daji. Lallai ka sani a wannan daji babu wani abu da za ka samu face mutuwa. Aljani ya ɗaga murya ya ce, tabbas kai da ƙanwarka za ku hallaka. Zainab ya daka ma aljani tsawa ya ce, kai wawa, ita mutuwa shawagi take, filin yaƙi kuma mai ƙaron kwana take ɗauka. Lallai ka sani tsakanin ni da ku tabbas akwai masu mutuwa, amma kuma sanin waye zai mutu kuma waye zai rayu to sai mun gabza yaƙi a tsakaninmu. Ya daga murya ya ce, ku taho mu gabza yaƙi. Aljannu suka rabka ihu suka yi kan Zainab, shi ma ya yi kururuwa ya kansu, suka haɗu suka kace mai da yaƙi. Inda Zainab ya raina kansa kuma ya shiga cikin tashin hankali, domin idan ya sa takobi ya sari aljannun nan sai kawai takobi ta ratsa jikin aljani ta wuce, a ƙarshe ya koma ya haɗe. Domin laka ne, in ko ya gabza ma aljani naushi to hannunsa sai ya nutse a taɓo, amma idan aljannun nan suka dake shi sai ya ji kamar guduma suka maka masa. In ko suka sare shi tuni gurin ke darewa jini ya ɓarke. Nan fa aljannun laka su 40 suka rikita Zainab da duka, sara da suka, sai da suka yanke shi a wurare 40. Ilahirin jikinsa jini ke zuba, jiri ya fara ɗibarsa, idanun suka fara kafewa, ya fara ganin uku a biyu, ya tafi ƙasa zai faɗi, sai ya dogare bisa takobinsa, duniya ta riƙa juya masa. Sannan ya ganin aljannun lakan nan sun kai 40,000. Ko da suka ga sun mai mummunan illa sai suka ja baya, sannan suka kece da dariya. Shugaban aljannu ya ce, kai jarumin maza, lallai ba za mu kashe ka ba a nan, za mu bar ka ci gaba da zuban jini har jinin ka ya ƙare ka faɗi ka mutu. Sannan gaba.
Sannan a gaban idonka za mu tafi da 'yar uwarka Zairura, kuma babu abin da za ka iya. Kawai sai ya yi umarni da wani aljani da ya ɗauko Zairura. Aljani ya sungume ta ya saɓa ta a wuya suka kama tafiya. Kayya! Nan fa Zainur ya kama tunani halin da ƙanwarsa za ta shiga a hannun tsinannun aljannun nan. Ita a lokacin da suke yara da kuma alƙawarin da ya yi ma mahaifiyarsa cewa shi ne zai zama garkuwanta, ba zai taɓa barin wani abu ya cutar da ita ba. Amma yau ga shi a gaban idonsa aljannu za su yi gaba da ita dankali. Ya tuna rantsuwa da alƙawarin da ya yi ma ƙanwarsa cewa ba zai mutu ba har sai ya kai da lambun Laju ta tsinki furen so da hannunta. Ya buɗe idanunsa da ƙyar ya ga 'yar uwansa a kafaɗan aljani tana ƙwalla ihu, tana kuka, tana neman taimako. Kai co! Zainuru ya tsani ya ƙanwarsa na zub da hawaye, sai ya ji kamar ranta ne ke fita. Ai sai ya rintsa idanunsa sannan ya taƙarƙare ya kwarara ihu wanda baki ɗaya sai da dajin ya amsa. Ya miƙe, aljannun lakan nan suka juyo suna mamaki. Zainuru ya daka musu tsawa ya ce, "Kai tsinannu, kuna mamakin miƙewa ta ce? Lallai ku sani ko da mutuwa na yi, in har ka yi yunƙurin cutar da ƙanwata, to fa sai na dawo domin hukunta ka." Aljannu suka kece da dariya sannan suka murtuƙe fuska. Shugabansu ya dubi Zainur ya ce, "Ba mu yi niyyar kashe ka ba, amma tsaurin idon game da taurin kanka ya sa dole sai mun kashe ka kafin mu tafi da ƙanwarka." Shugaban ya dubi wani aljani ya ce, "Kai Turkuza, maza ka saro min kan tsinannen can." Aljani ya kwarara ihu ya girgiza takobinsa ya fitan ɓurgu ya yi kan Zainur. Shi ma Zainur ya kwalma ihu sannan ya karya takobinsa a jikin wani ƙaton dutse. Wata gagarumar wuta ta kama a saman dutsen. Gagga gagga. Zainur ya bar takobinsa a cikin wutar, inda shi kuma aljanin ya ci gaba da tunkaro shi yana ruri. Sai da ya zo dab da Zainur, sai Zainur ya jawo takobin da ke cikin wutan ta yi jajaja kamar garwashi. Aljani ya kawo ma Zainur sara da niyyar sare masa kai. Cikin zafin nama ya goce sannan ya soka ma aljanin laka takobin a ciki. Aljani ya fasa kururuwa, masifar zafin wuta ya ratsa ilahirin jikinsa. Take ya bushe ya tarwatse. Aljannu suka kwarara ihu suka fusata suka yi kan Zainur baki ɗayansu, inda shi ma ya kansu takobinsa na hucin wuta mai tartsatsi. Wuta ya afka ma aljannun nan da sara da suka. Nan fa lissafi ya canza, domin duk aljanin da ya sara take ke kamawa da wuta. Yaƙi ya sarƙe, aljannu suka kai mai miyagun sara da suka. Amma Zainur ya zai gocewa yana tafka min sara. Ai ko da aka ɗauki lokaci ana wannan yaƙi, sai aka nemi aljani ɗaya aka rasa. Baki ɗaya Zainur ya hallaka su. Zairura ta rugo a guje ta rungume ɗan uwan tana kuka, shi ko sai ya janye jikinsa ya kama hannunta suka faɗa cikin daji a guje yana dube-duben ganyayyaki da kuma itatuwa har ya samu abin da yake so. Wani jan itace ne mai ɗauke da wasu 'yan ƙananan 'ya'ya. Take kama cin 'ya'yan itaciyar. A fara cin 'ya'yan itaciyar ke da wuya sai Zainur ya kwarara ihu ya yanke jiki ya faɗi ya kama aman jini baƙin ƙirin. A hankalin Zairura ya tashi, ta riƙa rungume ɗan uwanta tana kwarma ihu. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo sannan aman ya dakata, sai ya kalli ƙanwarsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki 'ya'yar uwata, wannan 'ya'yan itaciyan sun taimake ni ne wajen fidda dafin takubban aljannun can, domin takubban na ɗauke da mugun dafi." A wurin suka kwana, washe gari suka yi ɗamara suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka zo wani fili da wata ƙatuwar bishiya mai siffan bil'adama. Zainur ya kama hannun ƙanwarsa ya ce, "Kar ki ƙara kallon itaciyar nan." Kawai sai suka ji itaciyar ta kama ɓaɓɓaka dariya tana cewa, "Ku halaka." Ko da Zainur ya ji bishiyar nan ta yi magana, sai ya riƙe hannun Zainur ya tsaya cik ya fuskanci ƙatuwar bishiyar nan mai siffar ɗan adam. Kawai sai wani ƙaton reshe ya zazzago daga bishiyar ya kawo ma Zainur duka. Cikin zafin nama Zainur ya kauce ya sa gatari ya sare reshen, jini ya tartsatsi. Mamaki ya kama Zainura. Ɗan uwanta ya ce, "Kin ɗauka bishiya ce? To aljana ce, kuma kwananta ne ya ƙare, domin sai na kashe ta." Kawai sai ya ji bishiyar ta bushe tana cewa, "Ƙarya kake yaro, lallai kai ne za ka mutu." Sai bishiyar ta girgiza, a maimakon ganye su faɗo, ai sai aljannu suka riƙa faɗowa bibbiyu kamar kashin awaki, kowannensu na riƙe da mugun makami. Zainur ya ƙare musu kallo sai ya murmushi ya zaro farar takobi wanda ya ƙwata a wurin fararen aljannu. Ya jijjiga ta ya kwarara ihu ya falfala a guje. Su ma aljannun suka yo kansa suka haɗu suka yi kwaram kwatsam. Nan fa suka fara musayan takubba. Yaƙi ya kaure, jama'a aljannu sun sha mamaki domin yanka aljannun nan yake kamar goji, ya yi musu raga-raga. Kawai sai ya ji jijiyoyin bishiyar nan ta ɗaɗɗaure shi ta tana neman fasa shi da ƙarfin tsiya. Tsananin matsa.
Tsananin matsa sai da Zainur ya riƙa kwarara ihu, ya kasa aikata komai, ya sallama rai da rayuwa, ya ɗauka mutuwarsa ta zo. Wani ƙwallon baƙin ciki da takaici suka gangaro a idanunsa, ya fara ganin taurarin mutuwa. Hankalin Zairura ya tashi ganin ɗan uwanta zai halaka. Ta da kwarara ihu tana kuka, kai ko ta kuka ba zai mata ba, sai ta zalimi takobi ta kan itaciyar nan da niyyar soka mata. Kawai sai wani reshe ya make ta sama ta faɗo a galabaice. Ho ho! Ai sai Zainur ya kwarara ihu, ya ɗauka Zairura ta mutu ne. Ya ji wani ƙarfi na ban mamaki ya shige shi, ya ƙara kwalma ihu da ƙarfin tsiya, ya karkaɗe jijiyoyin bishiyar, ya yi wani tsalle game da alkafira sau uku, ya soka a bishiyar tsirin takobi a tsakiyarta. Aiko ta kwalma wani ihu, ya dire a ƙasa, ya ɗaga takobinsa, ya raba bishiyar gida biyu. Take bishiyar ta kama da wuta ta ƙone ƙulmus. Zainur ya falfala a guje ya nufi inda Zairura ke kwance, ɗauke ta ya jijjiga ta ta farfaɗo. Suka yi ido biyu sai suka rungume juna. Bayan sun huta sai suka cika tafiya cikin tashin hankali domin sun sha matuƙar wahala. Sun yi karo da masifu marasa adadi na tsawon kwanaki ukun nan inda suka ɗebe tsammani daga rayuwa, amma a ƙarshe sai suka tsinci kansu a lambun Lajhur. Sai suka tsinci kansu a Bahar Lajhur, babban kogi ne da sai ka haure ta za ka shiga lambun Lajhur. Ko suka iso bakin kogin nan sai farin ciki ya lulluɓe su, domin daga inda suke suna hango lambun Lajhur. To bayan sun gama murnan sai murna ta koma ciki, domin sun yi duba iya dubawansu amma babu wata hanya da za ta kai su Lajhur. Dole sai sun ratsa ta Bahar Lajhur. Nan fa idanunsu ya raina fata domin ganin idanunsu miyagun halittun ruwa ke kai kawo a cikin kogin Bahar Lajhur. Zainur ya ce da ‘'yar uwansa, lallai in dai muna so mu isa lambun Lajhur to fa dole mu sana'anta jirgin ruwa. Don suka kama saran manyan itatuwa, suka kama ƙera jirgin ruwa tsawon kwanaki 10, sannan suka gama haɗa jirgin ruwan ba jira. Ba jira Zainur da Zairura suka shiga suka fara tuƙi, suka tunkari Lajhur. Sai da suka yi tafiya mai nisa babu wata matsala har suka kusa fita a cikin kogin. To a sannan ne ruwan ya fara tangal-tangal yana toroko yana tsiri sama, ruwa ya cika jirgin su ya fara ƙoƙarin kifewa. Zainur ya dage da tuƙi cikin wahala da masifa, sai kuma aka kwaɗa tsawa mai ban tsoro, gari ya kama rugugi, sama ta yi baƙin ƙirin, kawai sai aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Kogin ta cika, tuƙin jirgin ya fi ƙarfin shi. Jirgin ruwan ya juye, Zairura ta bi ruwa, amma sai Zainur ya bi ta ya kamo ta, ya riƙe gefen jirgin inda suka riƙa watangariya a cikin kogin nan. Tsananin wuya sai da Zairura ta suma sau uku tana farfaɗowa, amma duk wuya duk rintsi Zainur bai sake ta ba. Har ya yi nasarar juya jirgin ruwa ya sanya Zairura shi ma ya shiga, kuma sai ruwan saman ya ɗauke duk. Zainur ya ci gaba da tuƙi, kwatsam sai kuma aka ƙara kwarara ihu, sai ga wasu miyagun halittun ruwa sun bayyana a saman ruwa tamkar suna taka ƙasa. Haka suke tsula gudu a bisa ruwa da ƙafafunsu da makamansu tsirara a hannunsu. Sun tunkaro wasu Zainur ta ko'ina. Tsananin firgita da tsoro sai Zairura ta fashe da kuka, ta kalli ɗan ta ce, lallai mun ratso masifu da bala'o'i masu yawa mun tsira, amma a wannan karan ba na tunanin ba za mu tsira ba. Ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, tabbas wannan abin baƙin ciki ne, sai da muka zo ga mu ga Lajhur sannan za mu mutu. Zainur ya kamo tsoron tausayin da sai ya ce da ita, ya ke ƙanwata, lallai ki sani ruwa da iska, mutum da aljan ba za su hana mu ƙarisawa Lajhur ba. Tabbas burinmu zai cika. Ya ce, maza ki ci gaba da tuƙa jirgin, kada ki tsorata kuma kada ki karaya, ni ne nan zan zame miki garkuwa. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da burina to kowane ne sai ya mutu. Ya kwarara ihu ya zara takobinsa. Nan fa aka shiga ɗan balwa, domin duk aljanin da ya kusanci jirgin nan ya zama matacce. Yaƙi ya kame a tsakaninsu. A haka har suka yi gabar kogin. Zainur ya sunkuci Zairura ya jefa ta a tudu, shi ma ya daka tsalle ya dira a kusa da ‘'yar uwansa. A tare suka miƙe suka rungume juna, sannan suka saki junansu suka kalli ƙofar shiga lambun Lajhur cikin farin ciki da zaƙuwa. Cikin zumuɗi suka tafiya suka tunkari ƙofar shiga lambun Lajhur. Sai da suka zo dab da ƙofar shiga Lajhur sai aka kwarara wani sakaran ihu game da kururuwa, wata ƙaƙƙarfan iska ta tashi, baƙar guguwa ta tarnike ko'ina. Zainur da Zairura suka ja baya, sai dai a cikin wannan lokaci iskan na kaɗawa, guguwan na toroko, ana kwarara ihu na da kururuwa. Can aka daina jin ihun da kururuwan, sannan a hankali iskar ta lafa, ƙuran ta yaye, guguwar ta ɓace. To a wannan lokaci ne Zainur ya yi turare da tashin hankali domin tsananin dakewarsa Jarintarsa, sai da zuciyarsa ta buga ya ja da baya cikin kaɗuwa, ita kuwa Zairura tuni ta sume. To jama'a, a nan za mu dakata da wannan labari na Sarauniya Jiha. Kada ku manta muna cikin littafi na 5 wanda ne Shuraihu Usman ke karanto maku. To za ku ji mu da ci gaban wannan labari da kuma sanin ko menene Zainab da Zairura suka haɗu da shi a wannan karan da har ya tayar musu da hankali wanda har ta kai ga sumewar Zairura. To sai ku tsumaye mu gobe idan Allah ya kai mu da ci gaban wannan littafi. Sannan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa daidai da muka ɗora sabon littafi ko wani shirin daga cikin shirye-shiryenmu za a sanar da ku.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.